الله وسلم وبارك على نبينا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 30 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445. Kuma cikin yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam na shehin malami Abdul Gani ibn Abdul Wahid bin Ali Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Za mu yi matashiyar karatunmu a babu as-sayd, ko babi da zai tattauna akan farauta. A malaman musulunci suna yin babi a cikin littattafansu su ce babi akan farauta, amma suna keɓance ta da wasu hukunce-hukunce banda wanda ake tattaunawa a kai a Kitabul Buyu, wanda wannan yake tattaunawa gaba ɗaya akan saye da sayarwa da kasuwanci, wanda ya ƙunshi nau'ukan abubuwan da ya halasta a yi kasuwancinsu da irin kasuwancin da bai halasta a yi ba, da ababen da aka haramta yin ta'amuli da su a cikin kasuwanci. So la'alla saboda said yana da wasu ƙarin hukunce-hukunce akan waɗancan abubuwan da aka tattauna a Kitabul Buyu, musamman da yake farauta akwai waɗanda suke yin ta ba don sana'a ba, akwai waɗanda suke yin farauta saboda sha'awa. Haka mutum idan ya ɗan bushi iska zai ɗauki kayan farautarsa ya shiga dawa, ya je ya farauto abin da zai farauta, sannan ya zo da shi ya yi amfani da shi. Har ma ya zama kamar wani abu na nuna isa a ce mutum zai je ya farauto wata babbar dabbar da ba kowa yake iya farauto irin ta ba. Wasu ko ba don su ci ba, a dai ce mutum ya farauto kaza ya shigo da shi. So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, har mutum yana ƙirga wannan a cikin abubuwan da wato ya samu ko ya yi na ci gaba a rayuwar shi. So duk da wannan al'amarin, ko ya shiga wancan babin wanda suke yi don alfahari ko waɗanda suke yi da sunan sana'a, farauta ta keɓanta da wasu hukunce-hukunce a shari'a musulunci kamar yadda za mu gani a wannan babin insha. Malamai sun ce hukuncinta ɗaya da sauran abubuwa na kasuwanci a babin halas. Sannan ababen da ake ci ko wanda ba a ci a farauta, dukansu za mu same su a babin Kitabul At'ima. Abinda muka ga an halasta cinsa a babin abinci duka ya halasta a farauce su. To wanda ya keɓanta da farauta shi malam zai kawo, saboda ya sha bamban da sauran babukan kasuwanci ta wasu abubuwa da za mu tarar a babin insha Allah. Farauta ta halasta a shari'a da nassin Qur'ani da nassosi na sunna da ijma'in malaman musulunci. Sun ce a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Uhilla lakum saydu al-bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma." Sannan Allah wani wuri yake cewa: "Wa idha halaltum fastadu." Idan kun sauke haramar ku ta aikin haji, kun sauke, kun gama ayyukan ku na aikin haji, yanzu fastadu, ku je ku yi farauta idan kuna buƙata kenan. So wannan umarnin ba wai umarni ne da yake nuni akan wajibi ne bayan aikin haji sai ka yi farauta ba, yana ishara ne akan abin nan halacci, ibaha. In ka gama aikin haji yanzu, a ƙaidin da aka sama na ba za ka yi farauta ba an sauke mashi. So yana nuni akan halaccin wannan. A sunna kuma muna da nasosi da dama da suka yi nuni akan halaccin farauta. Farauta ta sha bamban da kiwon dabbobi. Da kiwon dabbobi galibi ana yi ne na dabbobin gida, farauta kuma dabbobin dawa ake shigowa da su gari Da sunan a ci ko ajiye. Malam yake cewa a hadisin mu a babin ya ce an Abi Thalabat al-Khushani radiyallahu anhu qala: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت: يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل كتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ وفي أرض صيد، أصيد بقوسي وبكلبي الذي ليس بمعلم وبكلبي المعلم، فما يصلح لي؟ قال: أما ما ذكرت، يعني من آنية أهل الكتاب، فإن وجدتم غيرها فلا تأكلوا فيها، وإن لم تجدوا فاغسلوها وكلوا فيها. وما صدت بقوسك فذكرت اسم الله عليه فكل، وما صدت بكلبك المعلم فذكرت اسم الله عليه فكل، وما صدت بكلبك غير المعلم فأدركت ذكاته فكل. Hadisin mu daga sahabin manzo Allah alaihi salatu wassalam Abu Thalabata al-Khushani, yana daga cikin sahabban da aka san su da wannan farauta, da shi da Adi bin Hatim At-Ta'i, wanda za mu tarar da shi ma athar ɗansa insha Allah a gaba. Abu Thalabata al-Khushani sunan shi Jurthum ibn Amr. Jurthum, jim ra tha'un mai ɗigo uku a kanta, ba da sin ba ko sa. Jurthum sai wawun da mim. Jurthum Ibnu, suna ce Ibnu Nashib, suna ce da shi Ibnu Amr, wanda an yi saɓani dai sosai akan sunansa da sunan mahaifin shi, saɓani mai yawa. Sai dai la'alla wannan yana cikin abubuwan da malamai suka rinjayar cikin wanda suka yi tarjamar shi wannan sahabar radiyallahu anhu. So Abu Thalaba al-Khushani radiyallahu anhu yake cewa: ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malamai suna cewa awwala itiyanihi ke lokacin farkon zuwansa bayan musuluntarsa, ba wai irin ana tare ne ya dan je ya biya wata bukatarsa ko ya je shi unguwa ko ya je wani gari ya dawo ya je gurin manzon Allah ba, ba wannan bace ba. Ya je gurin manzon Allah a lokaci na farko da ya taba ma haɗuwa kenan da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yace da ya gamu da shi sai ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitab, mun samu kanmu a wata ƙasa ko a wani gari wanda garin nan akwai ahlu alkitab. Ahlul kitabi su ne Kiristoci da Yahudawa. Shine galibin abin da malamai suke rinjayarwa ya ambata Ahlul kitabi a Qur'ani, kuma su ne wanda zahirin Qur'ani yake nuni akan su ne waɗanda aka ba su littafi, kamar yadda Allah ya faɗi: allazina atainahumul kitaba, a wannan da musulmai ake yatluna haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi, na Ahlul kitabi su lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Wannan zahiri ba ishara kai ba.
يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء.
Shi ma nan ba ishara akan ba su littafi ba.
وإن فريقا منهم يكتمون فريق منهم يكتمون الكتاب.
Jayyid. Ahlul kitab, Yahudawa wanda suke jingina kansu da Annabi Musa alaihi salam, da Kiristoci da suke jingina kansu da Annabi Isa, su ne da Ahlul kitabi a mafi rinjayen zantukan malaman musulunci. Su ya je ya samu kansa a gurin da akwai Ahlul kitabi da yawa. Ya ce muna ta'amuli da su, afa na akulu fi aniyatihim, za mu iya cin abinci a kwanukansu? Kwanuka, aniya. Sun ce awani, ana amfani da kalmar aniya abin da ake cin abinci ko wanda ake shan ruwa. Gane? Kwano ko kuma ka ce kofi, duka ana ce da su awani. So za mu iya amfani da kwanukansu mu ci abinci. Ya ce wa fi ardi saidin. Wannan juz'iyya ta wannan hadisin ya zo a ruwayar al-Imam Abu Dawud, yake cewa asali Abu Tha'laba ya yi tambayan nan ne saboda ya ce ahlul kitabin da ke wurinsu suna cin mushe, suna cin naman alade, sannan a kwanukansu kuma suna zuba giya suna sha a kofunansu.
So wannan illar ita galibin malaman hadisi suka gani, suka ce ahlul kitabin da ake rayuwa da su, in ba sa ta'amuli da giya, ba sa ta'amuli da alade, ba laifi a yi amfani da kwanukansu ba tare da an wani wankewa ba. Gane? Ba sai an mai wankewa na musamman ba. Amma ahlul kitabin da ake da tabbaci suna ta'amuli da naman da yake na haramun kamar alade, suna ta'amuli da giya a kwanukansu na sha, in ce wannan karatunsu daban, su wannan hadisin yake hawa kansu. So ba wai zamtowar kawai ahlul kitabun shine illar ba, illar shine ta'amuli da wannan abubuwan na haramun. Mun gane? Yace mun samu kanmu kuma a wata ƙasa ta abin nan ardi saidin, wurin da ake yawan yin farauta. Ni ina cikin masu yin farauta, usidu bi qausi wa bi kalbi alladhi laysa bi mu'allam wa bi kalbi al mu'allam. Yace ni ina yin farauta, ina amfani da abubuwa uku. Abu na farko, ina amfani da qaus. Al qaus asali abu ne da yake nuni akan kibiya wanda ake sa a baka, wanda ake sa kibiya a harba, ke cewa qaus. To asali bakar ita ce qaus. So amma ana kiran kibiyar da ake harbawa da qaus saboda galibi baka ba ta amfani ita kaɗai, sai an haɗa da wannan kibiya. Gani? Sannan qaus sun ce yana da wata ma'ana a Larabci, shine ma'anar dabinon da ake samu a ƙasan bishiyar dabino wanda ba kai ka kado shi ba, ana ce mai qaus. Gane? So yake cewa dai qaus da yake nufi a nan, ya ce ina yin farauta da kibiya ta da nake zuwa na harba kwari da baka. Sannan kuma wa bi kalbi alladhi laysa bi mu'allam. Sannan ina da wani kare na jahili, ma'anan laysa bi mu'allam, karen da ban koyar da shi ba. So kawai yana bin sauran karnuka ne ake sauran abubuwa, ba wai an mai darasi ne na wannan na farauta ba. Za mu yi magana akan sharuɗan da kare yake cika kafin a ce da shi makarancin kare. Yace wal bi kalbi al mu'allam, sannan kuma ina haɗawa da kare na wanda yake na karantar da shi, na horar da shi, na sanar da shi yadda zai yi farauta. Su abubuwa uku yake amfani da su. Yana harbawa wani lokaci ya kashe dabba, wani lokaci yana sakin karen shi wanda bai da karatun, bai koya mai ba. Wani lokaci yana sakin karensa, ko kuma ya saki kare da wanda ya san da karen da yake da ilimin wannan abun da wanda bai da ilimi, ya sake su gaba ɗaya, su je su farauto mai wani abu daga cikin abubuwan da ake farauta. Sai ya tambayi manzon Allah ya ce, fa ma yasluhu li, ina farauta da abubuwan nan guda uku, manzon Allah, wanne ya kamata na amfani da shi cikin abin da ko na harba ko karen ya kamo, wanne ne bai kuma kamata na amfani da shi ba? Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, amma ma zakarta, abin da ka ambata na batun zama da Ahlul kitabi da kuma kwanukan su, manzo Allah ya ce da shi, fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha. In har kuna da wasu kwanuka ko kun samu wasu kwanukan da ba wanda Ahlul kitabi ke amfani da shi ba, kar ku yi amfani da nasu, ku takaita da iya naku. Ku koma wancan bayanin da muka yi a farko, sharaɗin cin abin da yake haramun, alade, ko sharaɗin suna amfani da kofunansu da suke shan giya, a zubo maka shayi a ciki ko kuma wani ruwa, a ce ga wannan ruwan ka yi amfani da shi. So a nan gurin idan an yi matuƙar suna wancan amfanin babu, manzo Allah ya ce kada ku yi amfani da su. Fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha. In har akwai wasu kwanukan da ba su ba, kana da wani naka kwanan a cikin jaka, ka taho da wata ƴan gorar ka ce a zubo ma ana, saboda wancan abin da ya riga ya hau wuta, in abinci ne. In kuma ruwa ne, dama bai da wata matsala, ko in ce ruwa marar matsala zai kawo ma baki ba, to sai ka kawo abin da kake da shi. So in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha, in kuna da wani kar ku yi amfani da nasu. Fa in lam tajidu, in ba ku samu wani ba sai nasin, manzo Allah ya ce faghsiluha, karɓi nasin kafin ya zuba ka ce dan dakata, ba ni wannan kwanan, sai ka wanke shi irin wankin da ka sani na shari'a, sai ka ce a zuba a ciki. Sun ce a nan gurin shari'ar musulunci ta ce faghsiluha, ana nufin faghsiluha antum, ku musulman ku za ku karɓi kwanan ku wanke. Ba za ka ce ma a wannan tunda kuna cin naman alade a ciki, a je a dan wanke shi man a kawo mu. Iya wankin da zai masa shi, iya irin wankin su ne wanda ya sani. Kai kuma wankin da za ka yi yanzu na tsarkake wannan kwanan. Amma dai nan babu sharaɗin sai ka yi mai wanki bakwai kamar yadda muka yi a baya na idan kare ya lallage a ciki ko. So wannan kawai wanki za ka mai kyakkyawan wanki guda ɗaya a ɗarwaye, sai a zo a zuba ma abin da za a zuba na abinci a ciki.
Ya ce faghsiluha, wanke, wa kulu fiha, sannan ku ci abin da za ku ci a ciki. Wannan ordinary wanki ke. Ya ce wa ma sittum, ay wa ma sitta bi qausik, abin da ka farauta da kibiyarka, ka sa bari da bakaka ka harba ka samu wani abu ka kashe, fa zakarta smallahi alaihi, in har ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka harba wannan abun, manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce da shi fa kul, kana zuwa ka ɗauki wannan abun ka ci, kana zuwa ka ɗauki wannan abun ka ci. Malamai sun sa sharaɗin mutum yana farauta ya harbi wata dabba ya ɗauki naman ya ci, shi ne farko dai mun san sai dabban nan in naman ta halal ne ko? Mutum ba zai harbo zaki ya ci dan an ce in ya harba kawai zai iya ci, zai yi amfani da naman ba. Sannan na biyu da suka sa na sharaɗi shine cewa harbin da mutum ya yi wa wannan dabba shi ya kashe ta, ba zuwa ta yi ta faɗa ruwa ta mutu ba. Misali, ka harbi barewa, jikinta na ta jini haka, ta rarrafa ta rarrafa ta je ta faɗa ruwa. Bayan ta faɗa ruwa, la'alla kai baka ma same ta ba, ka dai biyo sawu kawai ka zo ka tarar da barewarka a ruwa, kanta a sama ko kuma har ruwa ya ɗago ta sama, ta riga ta gama mutuwa. So a nan yanzu kai baka san ruwan ne ya kashe ta ko harbin da kai mata ne ya kashe ta ba, nan sun ce ba za ka ci ba, saboda yanzu ba ka da tabbacin harbinka ne ya kashe ta ko kuma wannan ruwan ne da ta faɗa ya kashe ta. Kun gane? So tilas ya zama harbin da kai mata shine sanadiyar mutuwarta. Kenan ka samo ta a waje ba a cikin ruwa ba. Sharaɗi na uku shine ka yi bismillah kafin ka harba. Sun ce in ukun nan suka haɗu, duk dabbar da ka samu za ka iya ɗauka ka yi amfani da ita, sawa'un ta mutu a wurin ko kuma ka zo ka tarar da ita tana shure-shure ko baka yanka ba ka tsaya, in ta mutu da wannan yanayin za ka iya ci. Sai dai wannan harbin da za ka yi wa dabbar, malamai sun sa sharaɗin kar ya zama ɗaya daga cikin guda huɗu da suka zo a cikin Suratu Al-Ma'ida. Idan mutum jifanta ya yi da kere, ana buƙatar abin da zai takhriq, zai tsaga jikinta, zai huda ta. Idan mutum ya jefi dabba da kere, kamar ko zomo ko wani abu, abin da zai tara mai jini amma ba zai fasa mai jiki ba, wannan manzon Allah alaihi salatu wasalam ya hana ci. Ayar Qur'ani ta hana cin wannan abu in ya mutu da wannan bugun. Misali, ka hango zomo, kana da kota a hannunka, ka wurga ta ka jefa mai, tana isa jikinsa kawai wannan zomon ya faɗi ya mutu. Ka zo ka tarar da wannan ba ta fasa mai jiki ba, ko kuma ta fasa mai wuri, wani wuri daga cikin jikinsa, irin fasawa dai mummunan fasawa kamar wanda mota ta buge shi, wannan haramun ne a ci shi. An fi son duk abin da za ka jefa, misali in wuƙa ce, in kibiya ne, ka jefa abin da zai fasa shi, in gane, ya fasa ya shiga, su wannan shine halasta a ci. Ba a san abin da zai tara mai jini. Wannan suna ce mai blunt trauma, abin da za ka daki abu ka tara mai jini, amma a zahiri sai a ga kamar babu wani abu a jiki. So wannan haramun ne, kamar yadda ayar Suratul Ma'ida ta nuna. Allah yake cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Sai Allah ya ce wal munkhaniqa. Al munkhaniqa ita ce dabbar da aka shaƙe ta har ta mutu bayan ka. Su misali aka ka zo ka shaƙe wani ko zakara ko duk wata dabba ne wanda aka shaƙe wuyanta har ta shura ta mutu ba a yanka ba, wannan haramun ne a ci, ko da asalin dabbar halal ne. Al-mawquza, mawquza ita ce dabbar da ta faɗo daga sama. A mawquza, mawquza ita ce dabbar da ta faɗo daga sama, ko mutaraddiya. Al-mutaraddiya ita ce ta faɗo daga sama. Mawquza ita ce wadda aka dake ta dukan da bai fasa jikinta ba. In gane? Al-mawqudatu, na'am, wal حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة. المنخنقة wadda aka shaƙe, al-mawquza wanda aka jefe ta aka tara mata jini ta mutu. Mutaraddiya, misali ka biyo dabba akan binnan akan wani dutse haka, sai aka zo ƙarshen dutsen, so ta yi tsalle ta faɗa ƙasan dutsen, faɗa wannan da ta yi sai ta mutu. Ba za ka zagaya ka ɗauki dabban nan in har ta mutu ba ka yi amfani da ita ba.
Sai dai kila in kai maza ka zagaya ka je ka tarar da ita tana ta shure-shure ko wani abu, ka samu ka yanka ta, za ka iya ci. Amma idan faɗa wannan ne sanadiyar mutuwarta, ta zama haramun, ba za a ci ta ba. Ita ce mutaraddiya, daga taraddi, gangarowa daga wani abu. Wal mutaraddiyatu wan natiha. An natiha ita ce dabbar da ‘yar uwarta ta soke ta, daga annabhu, suka da ƙaho. To misali saniya da saniya suna abin nan, suna tsaye wuri guda ko suna faɗa, ɗaya ta soki ɗaya, ba a yi aune ba, kawai sai zuwa aka yi aka ga ta abin nan ta yi mushe. Haka za a zo a ja ta a je a jefa, in dai wannan sukan ne sanadiyar mutuwar. Sai dai an samo ta a lokacin da bata ƙarisa ba aka yanka ta. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce illa ma zakkaitum, sai abin da kuka samu dama kuka yanka cikin wayannan guda huɗu. Misali an shaƙe ta, ana sake ta daga shaƙe wannan sai aka ga tana motsawa, ba motsawa na shurawar mutuwa ba, so ba laifi a yanka ta a amfani da ita. Nan abin da ya kashe ta ba shaƙe wannan ba ne, ko abin da ya kashe ta yankan da aka yi mata, ko kuma wadda abin nan wani abu ya dake ta. Shi yasa abin nan dabbar da za ta mutu saboda dukan mota, in a wannan yanayin ta mutu, dama ai mun san wannan mushe ne, ba amfani da ita. Sai dai an samo ta da ɗan sauran abin nan numfashi sosai aka yanka ta, wannan za a iya ta'amuli da nama. So wayannan dai guda hudun gaba ɗayansa, abin da yasa na kawo ayar shine tilas sharuɗan su cika, ya zama ka harba abin ya huda ko ya tsaga ko ya fasa jikinta, ya fasa fata, ya fasa nama. So wannan da shi ake amfani bayan an yi bismillah, dabbar ta zama halal. Yace ma sitta bi qausika fa dhakarta isma Allah alaihi fakul. Abinda ka harba, ka harbe shi da kibiyarka ko da kwari da bakanka, ka yi bismillah kuma an cika wancan sharuɗan, manzo Allah ya ce in ka samu ka ci. Yace wa ma sitta bi kalbikal muallam, abinda kuma ka farauce shi ta hanyar karanka da yake da karatu wanda ka koya masa. Malamai na cewa abubuwa uku ake buƙata a kare kafin ya zama mai ilimi, shine an yanzajira izan zujira, idan aka mai tsawa ya sanya tsaya. Sannan an yadhhaba idza utlika, idan aka sake shi aka ce yanzu kuna tare da shi, ba sai ka riƙe igiyar shi ba, kila yana biye da kai, sai ka ce da shi ka dan mai abin nan ishara ko kuma kai masa ihu na cewa ga can wata barewa, ko da guda biyu ne, akwai ɗaya a dama akwai ɗaya a ɓangaren hagu, kai mai ishara da wannan, idan ya bi wanda ka nuna masa, shine sharaɗi na biyu. Sharaɗin farko, ko in ce sharaɗin farko shine idan an ba shi umarni zai bi. La'alla ba za kawai da ka sake shi kana nuna mai wannan zai tafi gurin wancan, bai gama koya ba. So tilas ya zama yana bin umarni in an bashi. Sannan idan an dakatar da shi, misali ya je gurin dabbar ya danke ta ko ya kusa kama ta, sai kai mai tsawa na cewa ya dakata, ya tsaya ya yi burki ya dakata ya bi umarnin da ka bashi. Wannan shine karatu na biyu da ake gane kare da ya san me yake yi. Sannan na uku shine Allah ya kula masida, idan ya danko abu ya kamo shi ba zai taba ci ba har sai ya kawo shi gabanka. Misali ka tura shi nan gurin, kana da wani kare ka tura wani can, kana nan kana ta yawo, wannan karen ya kamo abun ba zai ci ba ko yana jin yunwa, zai ta neman ka duk inda kake, sai ya yi ƙoƙari ya same ka da wannan abun a jikin, kila a bakinsa ma ya kamo. To sun ce in kare ya samu abubuwan nan guda uku ya zama kalbun mu'allam. In gane, ya zama kalbun mu'allam. Yana idan an sake shi yana tafiya, in an mai tsawa yana tsayawa, sannan in ya kamo baya ci. So ya zama kalbun mu'allam. So wannan abubuwan da yake cewa ina tura kare na wanda yake mu'allam, so kaga wannan kusan ba a da matsala da shi ai, dan zai kawo maka abun da sauransa ba zai ci ba. Idan kaga kalbun mu'allam ya kashe dabba ya kawo ma gawarta, to ba yadda za a yi a kamo ta da rai. Dan galibi ma idan za su kama wuya suke kamo. So ya gama 'yan dabaru ya kama wuyan, ta fara dukansa da ƙafafu ko da hannaye, tana ƙoƙarin ƙwacewa, ya ƙara zuwa ya danko wani wurinta ta ƙara yi. To wannan zai ga ba makawa, shi dai sai ya kawo maka wannan dabbar ko da rai ko ba rai. To kila zai iya sa haƙori ya fasa mata makoshi, ya lalata mata wuya, sai ya kawo ma hadafin dai a kawo ma nama ne. Su kaga nan karen ya kashe.
So wannan sharaɗin, in kare ya kashe kafin ya kawo ma, matuƙar ka sake shi da bismillah, babu matsala, za ka iya cin nama. Amma idan sakinsa kai haka kawai, wanda za mu yi batu akan saɓanin malamai akai, ka sake shi haka kawai ya je ya kamo ma dabba, ba kai bismillah ba, sannan ka zo ka tarar bayan ya kashe har ya fara ci, karen da ya san me yake baya wannan abu, ba zai fara ci ba ko da ya kashe. Amma wanda la'alla jahili ne ko yanzu ya fara koyon abubuwa, zai iya ya fara tabawa kafin ya kawo ma in yana jin yunwa. So manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa wa ma sitta bi kalbikal muallam, abinda ka farauto shi da karanka wanda yake da ilimi, wanda aka koya wa harkar farauta, wa fa zakarta smallahi alai, kuma kafin ka sake shi kayi bismillah, ya ce fa kul, duk abin da ya kawo maka kaci. Malamai suka ce duk abin da ya kawo ka ci, sawa'un kana hayyan ko ala qaidil haya'i aw mayyita, abin da ransa kawai karasa shi zaka yi. Idan ya kaso ma abin haka zaka karɓa ka gyara shi ka ci. Mun gane? Kun ga ko nan na nuna mana akwai bambanci tsakanin jahilin kare da kuma daƙiƙin ada karen da ya san me yake yi ko wanda yake da ilimi a ciki. Shi yasa idan jahilin kare ya kamo, aka ga an fara cin abin ko ya kashe, ƙyale masa ake, a ce to wannan dai akan sa ya farautowa. Amma in wanda ya san me yake ne cikin karnuka, wanda ana gane haka da abubuwa uku ko abubuwa uku, Malam Jafar.
Farko, yana bin umarni. Yana cewa ya yi, kuma duk abin da aka sani wani abu guda biyu na farauta.
Yana bin umarni kawai. Na biyu.
Sannan na biyu, ana iya dakatar da shi ya tsaya.
Na'am.
Na uku kuma, yana iya kawo abun a raye.
Jayyid, jazakallahu khair. So yana iya in ya hada sharuɗan nan kawai, kalbin mu'allam, duk abin da ya kawo a raye ko a mace za a ci. Shi ne manzo Allah ya ce da shi matuƙar kayi bismillah zaka ci wannan abu. Ya ce wa ma sitta bi kalbika ghairi mu'allam, ghairi mu'allam, abinda kuma karanka wancan da bai da karatu shi ya je ya farauto, fa adrakta zakatahu fa kul, in ka riski wannan dabbar da ranta har ka yanka, ba matsala ka ci. Ina abin da ake nufi a hadisin mai, in haka bai samu ba, me zai faru? Ba za a ci ba. Karen da yake jahili ya je ya kamo ma abu, sai ya kawo ma shi a mace, sai ka ban mai, dan ba na cinka ba ne ba. Gane? So kulasar babu mu dai a dunkule za mu ɗauki darussa kamar haka. Abu na farko shine, idan ana tare da Ahlul kitabi, babu laifi a ci abincinsu idan ba sa ta'amuli da kayan haramun. Kamar galibin Ahlul kitabi da muke da su a nan, kiristoci da muke rayuwa da su, zaka tarar sai dai ɗaiɗaikunsu suna ta'amuli da giya da sauran abubuwa, amma irin abin da muke ci shi suke ci. Wanda zaka samu wasu daga cikinsu ma suna kyamar giyar kamar yadda musulmai suke kyamar giya. Kawai dai abin da aka zo aka cusa musu dai shine wasu abubuwa na ta'adu da wasu aƙidu marasa kan gado, na cewa ba za su samu sarautar sama ba sai ta hanyar Almasihu. Amma in banda wannan abin da aka lalata musu na aƙida, zaka tarar sauran mu'amalar su na yau da kullum ba a da matsala. Su malamai suna cewa ahlul kitabin da ba su da ta'amuli da kaya na haramun a babin abinci, babu matsala dan an yi ta'amuli da kwanukansu. To kaga kai tsaye a matsayinka na musulmi zaka iya shiga duk restaurant da ka sani, ba ruwanka cewa restaurant ɗin nan na musulmai ne ko na arna ne. Matuƙar ba a ta'amuli da naman alade a ciki, ba a zuba giya a kwanukan da suke amfani da su na abin nan kofuna, ba ka da matsala da duk abin da za a kawo. Kakka tambayi wani abu, za ka iya ci a ciki, ba sai ka wanke ba, ba sai ka ce ya aka yi ba, hankali kwance. Sannan malamai sun yi kiyasin abinci da babin tufafi. Ya halasta mutum ya sa kayan da suka zo daga ƙasar arna idan sabo ne, wannan babu wani saɓani a kai. Dan arna sun yi tufafi sabo, mutum ya sa, asali babu matsala da wannan.